Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Husband.
My wife, ya aka yi? Kinga, ki gaya wa Salma cewa ita fa nake jira.
Ayya, sorry, to bari na kira maka ita.
Yawa.
Bari na kira ta. Salma! Salma!
Na'am.
Haba, haba dan Allah Salma. Kin fa san yana tsaye fa a ƙofar gida yana jiran ki. Kin kama kin zaunar da shi?
Yau wasu miji. Yanzu shirin nawa ne ya ɗau wani lokaci kawai je ki.
To a da lafiya, Allah ba da sa'a. Hello? Assalamu alaikum. Ke dai ba wannan nan, ki ce kin ji kunya.
Yayana, ya haƙuri na ɓata maka lokaci ko?
Ba damuwa. In wannan ki sha.
Zainab, Zainab. Tun ɗazu nake jiran ki a wajen nan, saboda na ga a class mood ɗinki ya canza. Da fatan dai ba laifi ne miki ba.
A'a, kawai dai bana jin daɗi ne, shi yasa ka ganni haka.
Zainab, ban san ki da ƙarya ba. Ki faɗa min gaskiyar me yake faruwa.
Haka ne, bana ma ƙarya, kuma bana son ka sa ni cikin masu yi ma ƙarya. Ka yarda da ni, ba abin da yake damuna.
To shikenan. Mu je cafeteria mu ɗan ci abinci, sai mu ɗan je ki sha magani ko?
Mm, hakan ma yayi.
Zainab, Zainab.
Ya dai abokina?
Ah, Arma.
Ya kamata ka koma cikin class. Wannan dakun da kake ba shi da wani amfani, kana ƙara wa kanka raɗaɗi ne kawai.
Ah, Arma. Abubuwa da yawa muna yin su kuma ba su da wani amfani a gare mu. Amma me yasa mun kasa barin su?
Zafafawa kai ne haka, amma idan kana neman sauƙi, wanda ya barka ya kamata ka bar shi. Da za ka ji shawarata, ya kamata wannan yarinyar ka barta.
Arman, tambaye ka mana. Wai shin ka taɓa soyayya kuwa? Ka san zafin raɗaɗin rabuwa da masoyi? Rabuwa da masoyi ba fa kamar rabuwa da muhalli ba ne. Kai, rabuwa da hali ya fi shi sauƙi.
Wannan azanci ne. Yanzu za ka iya barin halinka? Wannan fa ba lokacinka ba ne, lokacin mijin yayarta ne. Ka ga abin da nake gaya ma?
Waye wancan ya jiki?
Nura, kana nufin ka ce mun baka san Yaya Kabir ba?
Amma Salma, ki duba time ki gani wani sai yanzu zaki zo makaranta, dan Allah dan Annabi.
Na san na makara, amma mun biya ta wata unguwa ce.
Wai dan Allah dan Annabi Salma, wai yaushe wannan unguwar taku za ta kare ne? Kullum a ce in aka ɗauko ki makaranta sai an kai ki unguwa?
Ha, wai me kake nufi ne, Nura? Shi fa wannan Yaya Kabir fa mijin yayata ne. Ha!
Kin ga, dakata da Allah. Ni fa ya kamata a cikin fahimce ni, Salma. Saboda ina son ki, dole in yi kishi akan ki. Cikin makarantar nan ƙawayen ki, hatta mutane na cikin class magana suke akan makarar da kike yi.
Na yi tunanin haka, amma ka sani ba ina rayuwa don su ba ne, ina rayuwa don kaina ne. Ni kuma bana so ka sa kanka a cikin tunani mara kyau, saboda haka ka yi haƙuri. Ba zan sake makara ba. Zo mu je. Ka zo mu je mana, ka yi haƙuri, ba zan sake makara ba.
Kai, ni fa a duniyan nan babu irin abin da na tsaya illa wai kaga saurayi wai ya ta karkare, wai shi soyayya yake. Wannan al'amari yana bani haushi.
Kana so ka ce min kai baka san menene so ba?
To ai haka sunansa yake, in ma baka sani ba.
Ku dakata. Wannan yarinyar kullum sai na ganta tana wucewa ta wajen nan. Kuma na rasa ya za a yi ne mata magana. Kuma gaskiya ni santa nake.
To bari ka gani an ɗaukan maka hotonta, kaga in ka je sai ka dinga kunna kana ɗebe wa kanka kewa.
Wannan abin da kake shirman banza ne, rashin aikin yi.
Ke, kin san da wanda yake magana?
Zaka bani tsoro ne?
Kwarai kuwa.
To waye shi?
Mata ko ni waye?
Kaga malam, baka da gaskiya. Kin ga 'yan mata, ki yi haƙuri. Wannan bai san bar ba, je ki abinki.
Ke wallahi a makarantar nan sai jikinki ya gaya miki, wallahi sai mun ragargaje ki.
Kaga, yi haƙuri da Allah. Dan Allah ku yi haƙuri.
Kai wajen Allah bai sa kake mana irin wannan ne da Allah.
To amma dai ai dole za ku yi mu uzuri ko? Bacin kun san ina son ta?
Kaga, shi yasa nake gaya maka rashin amfanin soyayya. Da ka bar ni na yi maganinta, amma duk da haka sai na yi nazarinta.
Ka gane kawai dan ka tsufa ne shi yasa, amma ba matsala.
Kai ma tsohon ne.
Waje ta yi wannan assignment din na jiya?
Hai.
Ni gaba ɗaya fa kaina ya kulle fa.
Kanka ya kulle?
Gaba ɗaya kaina ya kulle, ina gaya
Ni kafe kawai zan ci, kafe.
A'a, you guys, har yanzu kuna nan ba ku tashi ba?
Lecture sai a hankali, exam ta tuwo fa.
Ha, bari kawai.
Sai da wuta fa.
Bari.
Sai yanzu ka fito?
Wallahi ba dole yanzu zan fito ba, na zo a makara ai dole. Wai dan Allah ko kun ga Zainab?
Zainab?
Eh.
Ai tana bayan cafeteria ita da mutumin suna ta soyewa.
Shikenan. Kai yalo ba magana ko? Ko za mu
Sorry Salma, lectures ɗin.
A ga mutum da ko?
Kai.
Menene?
Akwai wani abu.
Me yake faruwa?
Na ga taku ta zo ɗaya da Salma da Zainab. Amma ka san me? Akwai wani abu da nake tunani gaskiya.
Kaga, da Allah ba wani abu da yake tunani, ka fito ka faɗa mai abin da yake nufi. Yawwa, ka fito ka faɗa min me kake tunani, ka fito ka faɗa.
Ka san me, Ibrahim? Ina zargin Salma suna soyayya da mijin nan, mijin yaya ta ɗin.
Haba.
No, tsaya ka ji mana, ka auna, everyday shi yake kawo ta school, kuma duk sanda za su zo a makare suke zuwa. Kai baka yi tunanin wani abu ba?
Gaskiya ne. Kullum shi yake kawo ta makarantar nan.
Me haka? Wannan fa mijin yayarta ne. Menene ai gudun ya kata makaranta? Kuma kuna da matsala wallahi, Allah kuna da matsala.
To dan dai kai kana tare da ita ne shi yasa ba za ka
Okay, so kuke ta dinga tuwa a ƙasa?
Dan dai mutum ka ce sa ba za ka bari, to kuma shi ke Kullum shi yake kata makarantar nan.
To kai saboda kai kana zuwa ƙasa.
Shin da nuna ya kamata a gida ya koya.
Saboda kai kana zuwa ƙasa kenan.
Allah zai bani nema ɗan mashin da zai riƙa zuwa makaranta.
To kai ba Alagadis Benz ɗin kake zuwa ba?
To ba gari ni ina da babur ɗin ba, kai kana da shi ne.
Alagadis Benz ba kake zuwa ba. Ba wani munafurci. Allah kuma, amma in tai wari za mu ji.
Na auno shinkafa ne kafin ruwan ya tafasa.
To ke ɗebo shinkafa sai ka ce mai ɗebo kwano 10. Kin san wani sa'in idan soyayya ta kaɗa ni, girman kai na ya tashi na aure, sai kawai ki ji na ce Amina ba hajiyan ma.
To amma kuma ai ban taɓa jin haushin haka ba ko? Ko ka taɓa ganin fushi a fuska ne ko?
Ke fa lamarin kenan, inda za a miki in fa za a yi magana da ke ba aka da ke wallahi, inda za a baki magana. Ko Mina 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 kenan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Zainab.
Umma. Umma, san da aiki.
Yawwa, sannu, kin dawo daga makaranta?
Eh.
Ya karatun fa?
Alhamdulillah.
Zainab.
Na'am Umma.
Ba ki ga mahaifinki ba ne kika wuce ko gaishe shi baki ba?
A hajiya wai ita babu komai, ba sai ta gaishe ni ba ma.
Amma kuma Alhaji ka san
Haka ai shine daidai. Kai ki damu, ba komai.
Amma ka san me? Ni fa gaskiya ban ji daɗi ba. Ya ina neman in mata magana zaka dakatar da ni?
Ta an ci miki haka da ke shine daidai, ba komai ai yarinya ce.
Kamar yaya shine daidai? Gaskiya ba maganar kuruciya ne wannan ba. Sai dai in ko ta ganka a wajen sana'a ka ne kawai shine zan ci.
Kuma wallahi ba taɓa gani a wajen mugun halin nan na barki gani banda ke wai sani. Kwanta da hankalinki, me haka haba Mina. Allah ƙara miki nisan kwana mutumiyata.
In kika wulaƙanta mijina kamar ni kika wulaƙanta.
Momi, ba zan iya wulaƙanta ki ba. Ba na so kina min wannan fatan.
Ai dole in miki wannan maganar kuwa. Saboda da ba haka kike ba. Kina respecting din shi, amma yanzu gaba ɗaya kin zo kin bulo da wani abu banda rashin kunya ba abin da kike masa. Ko wani abin kika ga yana yi ne?
Ba abin da na gani Momi. Amma zuciyata ba za ta taɓa ganin girman wannan mutumin saboda tsohon banza ne.
Kika ce ba tsohon arziki ba ne? To bari ki ji in gaya miki dan ubanki, ki sani nan gidansa ne, ba gidan ubanki ba ne, kuma ko a yanzu ya ga dama zai kore ki daga gidansa.
Dan Allah Momi ki gafarce ni. Ko ya ce in ban masa gida, wallahi zan tafi.
Wai yayi mi haka dan Allah?
Ba zan daina ba sai kin yi murmushi. A amma da saura. Kin ga, saura.
Me saura?
Sauran shi ne.
Gaba ɗaya fa yau ba abin da kika tsinana a cikin gidan nan Salma. Gaba ɗaya ba abin da kika tsinana, daga kawai ki ci abinci sai ki hau gado ki kwanta, ba aikin da kika min a gidan nan yau.
Ki yi haƙuri, wallahi ban ji daɗi ba ne. Amma yanzu bara in je in gyara miki ɗakin. Yaya gashi.
Kabir, wai baka lura wani abu na damun Salma ba?
Kamar me kenan?
Kamar wata mai ciki. Gaba ɗaya yanayinta ya canja. Ba ta da kuzari kuma ba ta son cin abinci sai yawan bacci.
Ni sai nake ganin kin san ɗalibi da karatu, ba mamaki saboda jarabawa ta matso abin da ya sa kenan ta shiga wani hali.
Ko kusa. Ya kamata kai ma ka fuskanci hakan a tattare da ita.
Kar ki damu, zan yi magana da ita ko da zuwa anjima ne, kin ji ko?
Ya dai fi kan gaskiya, wanda ku yi magana. A'a. To ina za ka je baka ci abinci ba?
Ai in gaya miki na shiga wata duniya ne.
Yanzu wata duniyar, tunanin wata duniyar har za ta hana ka cin abinci?
Kin san wannan rayuwar da ake ciki Talaka kullum kana tunanin in ka tashi nawa ne lita fetur da sauransu, ai wannan kawai ya isa ya sa ka shiga wani damuwa.
Na ku gaya mu.
Duk wanda kare.
To, amma ka sani, duk wanda ya kare ya zama dole ya jinya.
Haka ne, musamman wannan kare da ta tsami, dole sai an bawa mai ɗorin lokaci.
Yaya Kabir, me shigo da kai?
Kin gane? Ki kwantar da hankalinki, ki shiru. Kin ji?
To yanzu idan Anta Maryam ta shigo, da me za mu kare kanmu a gare ta? Mu kare kanmu.
Tana bacci. Kin ji, tana bacci.
Ke da wa kike magana?
Da dama da Nura ne muke waya ma, gashi ya kira. Hello Nura, ka kira ni, muna magana da Antin. Kira ni anjima.
Ki dai samu ki kwanta da wuri saboda kin san gobe akwai makaranta. Kuma kwanciyanki da wuri shi zai baki daman tashi da wuri, kin ji ko?
To shikenan.
Sai da safe.
Kaga abin da nake gaya maka ko?
In kin gama duk abin da kike, ki daga waya ki kira shi back saboda kar ya ga kamar kin mishi wulaganci.
Wato Salma, a dangin kyau babu abin da baki mallaka ba, amma wani lokacin nakan ji zuciyata ina jin tsoro a cikinta.
Kai dai Nura baka rabo da zaulaya. To tsoron me kake ji?
Nakan ji kamar za a ƙwace minki. A koda yaushe zuciyata tana raya min irin wannan kalaman a cikin.
Yadda muradinka ya kama zuciyata, bana tunanin muradi na haka a gare ka. Ni da kai kamar mutum ne da inuwarsa. Wai to ni me yasa zuciyana ba ta rayo min haka sai naka? Kaga, ni gani nake wallahi kamar tare za mu mutu.
Kin ɗauki alƙawarin ba za ki taɓa bari na ba?
I promise you.
Sure?
Yes, my husband.
Yanzu ai ta barka. Salma ta bar kowa ma da ka sani. Saboda duka makarantar nan gulmarsa ake yi. Ya kamata ka dinga yi mata faɗa.
Kaga jiya ma bata zo makaranta ba, kuma yau ma bata zo makaranta ba. Me yasa take yin haka ne?
Wallahi ni kaina ban san abin da yake damun Salma ba. Amma tunda kun yi min magana, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga ta gyara.
Amma da Allah kar ka gaya mata ka ce mun ka faɗa maka. Kawai dai ka ce mata ka ji zancen ne a makaranta yana yawo.
Ba wai don muna jin tsoron ta ba.
Ba matsala.
Sai don kar ta ce mun zo mun kama ta gulmar ne a wajen. Amma abin yayi yawa.
Ba matsala insha Allah. Na gode.
Bashir, kai baka gajiya da karatu ne? Ai ya kamata ka dinga hutawa.
Haba Nazir, me kake faɗa irin wannan? Idan ban yi karatu ba, me zan yi a cikin makarantar nan? Shi fa ya kawo ni.
Kuma idan ban karanta ba, me kake so in rubuta a text?
Kai saurin fushi ne da kai, amma dan Allah kai haƙuri. Tsokana ka nake, ka san da zolaya.
Babu komai, ta wuce. Daga ina haka?
Kaga yanzu na shigo, kuma dan kai na shigo.
Dan ni ka shigo? Da fatan dai lafiya.
A'a, ba laifin komai. Na zo neman wata alfarma ne a gare ka, kuma na san za ka iya min ita.
Nazir, wata alfarma ce? Faɗa min mana. Wata alfarma kake so na maka?
Bashir, ka san na fi kowa sanin halinka, kuma duk wanda zai bada labarinka a makarantar nan a bayana yake. Na fi kowa sanin yadda kake gudanar da soyayyarka, kuma duk wata magana da zamu yi a gurin nan daga ni sai kai, babu wani mahaluki da ya isa ya ji ta.
Dan Allah Nazir, kai gaggawa faɗa min, kar ka sa na manta cramming ɗin da nema.
Ba wani abu bane, Zainab nake so ka bani. In na kamu da santa.
Nazir, ka san abin da kake faɗa kuwa? Zan iya rabuwa da komai a makarantar nan, amma ban da Zainab. Kuma ban ji zaton haka daga gare ka ba. A tunanina ko wani ka gani neman ya raba ni da ita, sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Amma sai na ji akasin haka daga gare ka. Ka bani mamaki.
Ke na kira ɗaya tilo, ke ce zaɓin ki, amsa ki ce min ni ne.
Kai na kira ɗaya tilo, kai ne zaɓin ka, amsa ka ce min ni ce.
Na zo saya ke ji zancen ɗauka kan na faɗa ki yi lale. Allah ya sa na yi dacen barka, kar na sanar ayi kulle. A zuciya da tsiran so shuka, karki bari siya silale. Bacci kike yi tuni farka, ki gana so ya taɓa ni.
Karka iza ni na doso daji, so ya saka ni bulayi. In ka zaga ni da na ɗau caji, to zana jure tsumayi. Roƙon da zan maka ni ba canji, na san a so da barayi. Ni dai ta taka nake yi, ƙaunar ka ta yi mini rauni.
Lalle na bari miki yarda shine abin da so ya hukunta. Komai na yi miki shi na gane, ruko ki kai da nagarta. Mai sarrafa mu da ke banza ne, ƙauna mu dai mata bauta. Ki sa a rai alkinta, komai wuya ki kula ni.
Sinadarin nutsuwata kai ne, da ka ji so da ƙauna, duk furucin fahari na kai ne, gaban ka za na tsugunna, bakin cikin da nake ya ƙone, tun da ka gane nufina, goron yabo riƙe tauna, duk inda ka yi tafi jani.
Nai godiya ga makagi talla, ƙaunar mu ta yi amfani. Mai azumi da kulawar sallah zai watsake daga rauni. Ciwon da ke sanadin sa illa so ne a da ya taɓa ni. A yanzu ya yi amfani,
Ke ce kuwa? Ke ce Salma da na sani kuwa?
Ni ce, sai me?
Salma, kin canza. Salma, me yasa kika canza? Me yasa kike nema ki zubar da kimar da Allah ya miki?
Dakata malam. Ya kamata ka sani cewa kai ba mahaifina ba ne, kuma kai ba mijina ba ne da zaka tsaya kana gaya min irin wa'annan maganganun.
Salman Nur fa. Sunana da naki kika hada kika ce misalin mutum ne da inuwarsa. Kin ga babu rabuwa kenan. Me yasa zaki riƙa faɗa min irin waɗannan kalaman?
A wancan lokacin kenan da ya wuce. Amma yanzu ka sani, kamar mutum ne da ajalinsa, wato ni da kai kenan. Ya kamata ka fita harkata, ba na son ganin ka.
Idan kika yi haka kin ci amana ta. Kuma kin karya alƙawari Salma. Ina faɗa miki haka ne daga cikin zuciyata, ba wai ina faɗa miki haka ba ne dan wasa. Amma me zai sa ki watsa ƙasa a fuskar masoyinki?
Ya kamata ka gane cewa kowane mutum yana da daidansa, kuma yana da rashin daidansa. Idan ina daidai na, ba zan watsa ƙasa idan masoyina ba. Saɓanin idan na samu kaina a rashin haka na zama kishiyarta, to wallahi tallahi wuta zan watsa maka.
Da yawa mutane na yanke hukunci, wasu kan hukuncin masa adalci, wasu 'yan uwa ne.
Wallahi Suwaiba baki da kirki. Wallahi kwata-kwata baki da kirki. Kwata-kwata a ce ga baki ɗaya kin guje ni, ba kya son zuwa inda nake?
Wallahi ba haka ba ne. Kin san na samu aiki a asibiti kuma ba ni da wata isasshen lokaci in ba irin wannan lokaci da kika ga na zo wurinki ba.
Ki bari dan Allah. Yanzu duk kishin Adamu ya barki kike yin aiki? Kai ƙawata. Anya ba bakinsa kika rufe ba kuwa?
Haka dai kika ce, ba wani rufin baki. Kawai dai ya yarda da ni ne kuma ya amince zan kama kaina. Kuma ko da a ce ya hana ni, ba zan damu ba, saboda na ga irin kwaɗan da mata suke aikatawa a yanzu. Kaman ba matan aure ba. Ko ba su da sani akan duk abin da ka aikata da shi za a tashe ka.
Haka ne wallahi. Ke, mu fa muna da daraja, Allah ya mana wata daraja na daban. Amma mafi yawancinmu muna watsar da darajar da Allah ya mana. Ke wallahi tallahi Suwaiba, da ni malama ce, da da dorina na zan dinga yawo akan titi. Duk macen da na ganta za ta yi magana akan mijinta, na zabga mata na ce mata rufe bakinki.
Ni wai me yake faruwa da Salma ne? Kwanan nan ina yawan ganin ta a asibitinmu tare da Kabir. Amma kuma su ba sa ganina.
Salma da mijina? Kai ƙawata, ko dai kama kika gani?
Haba, Salma da mijin naki ne ban san su ba? Sai dai ban san wani likita suke gani ba. Haba, amma dai abin da mamaki. Ko dai ta bakin naki ne kama ce.
To ina ganin kamar ne ƙawata.
Gaskiya.
Yaya Kabir, ya kamata mu dakata da irin wa'annan abubuwan. Wallahi dan asiri mu gaba yake da tunuwa. Ya kamata ka kama gaban ka na kama nawa kawai.
Kinga, me zai saki irin wannan tunanin? Ai irin takun da nake bana jin wani zai iya gano abin da nake ciki.
A'a yaya Kabir, akwai matsala. Domin ƙawayena sun fara gane cewa akwai wata alaƙa da take tsakanina ni da kai. Hakan Nura yake so ya gano menene ke tsakanina ni da kai, ni na gaji.
Ba na gaya miki cewa ki dakatar da shi ba? Ko kin kasa ne?
Na dakatar da shi, amma ni ma ina so na yi rayuwa na ni kaɗai ko?
Haka ne. Amma idan kika rayuwar ke kaɗai, ina alƙawarin da ke tsakanina da ke? Assalamu alaikum. Lafiya, me ya faru na ganki haka?
Kafi kowa sanin abin da yake faruwa.
Ban gane me kike nufi ba.
Kana so na faɗa maka ne? Kana so na faɗa maka ne? To kai macuci ne, azzalimi. Wannan yarinyar fa ƙanwata ce. Ƙanwata ce fa.
Da na miki me?
Kin ga, ai bai kamata ki saurin yanke hukunci ba tare da kin bincike ba. Wannan jahilci ne.
Da kake ɗaukar ta kuke zuwa asibiti, me kuke yi a asibiti? Gaya min abin da kuke a asibiti.
In dai wannan ne na yadda. Amma sai ki tambaye ni dalili. Ita ce ba ta so in gaya miki.
Anti, dan Allah ki yi haƙuri. Na kamu da wata cuta ce. Gudun kan hankalinki ya tashi. Shine na ce ya kai ni asibiti kuma kada ya gaya miki. Anti, magani.
Ki Allah ja can. Ni za ki raina wayo? Na girme ki. Na fi ƙarfin ki raina min wayo daga ke hashi. A'a. To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Malam Nura.
Na wuni?
Lafiya galau.
Madalla, ya gida?
A'a. Malam Nura. Wai kai ne a tafe?
Eh, wallahi ni ke tafe.
Baka je makaranta ba ne yau?
A daga makaranta ma nake yanzu ai.
To ina ka baro Salma kuma?
Ba su ƙaraso ba ne?
Ina?
To tun da suka taho ita da yaya Kabira.
To ba su ƙaraso ba kenan, ina jin suna hanya. Amma yanzu ka zauna sai na kawo maka abinci ko?
A an ce yanzu ba abin da zan iya ci yanzu ma, dama na zo in kama mata waɗansu abubuwan ta ne.
Malam Nura, kai dai ka ce ba za ka ci abinci ba, amma duk mutumin da ya yi tafiya yana buƙatan abu mai sanyi. To ka zauna na kawo maka ruwa kafin su dawo.
To shikenan, bari jira.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, ya barka da sannu da zuwa.
Sannu da dawo. Welcome back.
Yawa.
Sannu da dawowa.
Yawa, sannu.
Ah, wai ina kuka tsaya ne haka? Nura tun ɗazu ya ce kun baro makaranta.
Eh, mota ce ta yi faci shine muka bata lokaci.
Okay.
Ma Nura, barka ne.
Ya yi kyau. Nura gunki ya zo, tun ɗazu yake jiran ki. Kai kuma mu je ciki ko?
Okay.
Me ya kawo ka, malam? Zuwa kai ka faɗa mata cewa bana zuwa makaranta akan kari, ina fashi, bana zuwa ko?
No, ko kusa ko alama ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Idan ma kina fashi ko kina makara, wannan tsakaninki ne da mijin yariki. Don haka waye zai zarge ku? Wannan waɗansu kayanki ne da suke gurina, na ga ya kamata ce in dawo miki da su.
Abin da ya faru tsakanina ni da kai baya buƙatar mai da hannun kyauta baya. Amma idan za ka yi fushi, kai ma ka dinga yi ɗan kaɗan.
Sam ni ba zan bata fushi na akan abin da na san bai shafe ni ba. Saboda ni ina girmama alƙawari. Tun daga nan da na ga kin canza, ni ma al'amurana suka samu matsala a cikin rayuwata. Kuma ni bana shishige a cikin abubuwan mutum. Iyaka abin da idona ya gani, iyaka abin da na san zan iya ba da shaida akan shi kenan. Ina miki fatan alkhairi akan sabon rayuwar da kuka fara ke da mijin yayarki.
Ɗan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki. Amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora?
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Faiza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan? To gashi Allah ya tona muku asiri.
Yi wa juna kara imu imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su.
Ina ruwan biri da gada, kuma kazalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai haƙuri shi kaɗai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa.
Yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana, baki san gari ya waye ba ne.
Gaskiya Hafsa kina da matsala. To yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki?
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta wa'adda da ba situwa a kai.
Mashiryin shirin Umar Isa Butkot, labari, tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Kai kuma cikin gida ka shigo?
To me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, nayi sallama, nayi sallama, shiru.
Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san babu baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Don Allah ka fita Salman, mayafi kawai zan ɗauko na.
Shirin zai dinga zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.